Sha nawa? Uku? 13 insha Allah ga watan Muharram, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da sha nawa shi kuma? 11 ga watan 8 miladiya 2022. Muna cikin wannan littafi na biyun rahma, siratun wa durusun wa ibar, na al'allama Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu tabaraka wa ta'ala. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi shafi na 67. Kamar yadda a wancan zama namu mun ji naqdu sahifa, wannan takarda da aka rubuta ta zalunci da aka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam da Banu Hashim, wanda hakan ya tirsasa su, ya takura su, ya lazimta musu shiga wannan shi'ib, wannan katanga ko wannan iyaka ko wannan ziri ko wannan unguwa wacce take ta shi Abu Talib, suka zauna a nan ko shi ya jagorance suka yi wannan zaman. To kuma har yadda Allah ta'ala ya sare warware wannan mummunan alkawari da aka yi da mummunan nufi. Ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam da shi da sauran dangin su Banu Hashim suka samu suka fito cikin aminci da wanda suka yi imani. To a yau insha Allah za mu tashi amul huzn, amul huzni, wato shekarar kunci da damuwa, shekarar bakin ciki, wato shekara ce da damuwoyi suka tarar wa Annabi alaihi salatu wassalam da shi da sahabbai. To amma tunda yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya zame masa gata, saboda a shekarar an fuskanci jarrabawa iri daban-daban. Wato duk sanda aka ce kana da wani ginshiki da ya tare maka wasu al'amura, sai aka ce to yanzu babu wannan ginshikin, to kaga lalle rayuwar za ta ɗan kaɗa, sai fa kuma an samu taimakon Allah, Allah ta'ala ka samu dace. Yawwa, idan ku aka ƙyale mutum da dabararsa, to shikenan sai ya je ya yi ta fama. Wani ya ce idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa awwalu ma yujni alayhi ijtihaduhu. In mutum bai samu taimakon Allah ba, to yunkurin da zai shi zai fara illata shi, Allah ka tsare. To nan amul huzn ko amul hazan, ana da alhuznu, ana da alhazan. Alhazan ana nufin damuwa, alhuznu ma damuwa, sai dai sun bambanta ta ɓangarori kamar haka. Alhuznu ta fi nuna damuwa bisa ga abin da za a fuskanta zuwa nan gaba, yayin da alhazan take nuna damuwa ce akan wani abu da ya wuce a baya. Kuma haka za ka yi ta gani a rubuce-rubucen malamai da maganganu na mawaƙa na larabci da kuma ma kai har ma a ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki, maɗauki kalmar alhazan, yana faɗa game da mumine, yana cewa wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan hazan inna rabbana laghafurun shakur. Azhaba anna alhazan, kaga hazan ba huzun ba. To yanzu hazan a nan kaga wani abu ne da ya riga ya wuce, shikenan Allah ya tafi musu da wannan abu, ba gaba ake fuskanta ba. Haka cikin suratul Qasas tattare da annabi, mas'alar Annabi Musa, faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Kaga hazana, kaga dan an yadda Allah ta'ala ya kaddara su tsanci Annabi Musa, ƙarshen al'amarin za su zo Fir'auna ya halaka ko kuma mulkin su ya raurawa, a ƙwace mulkin, ƙarshe Annabi Musa ya zama shine jagora, ba kuma su da yadda suka iya, sai zame musu hazan akan abin da suke da shi a da, aduwan wa hazana. To haka kuma idan ka kalli kalmar huzun, zaka huzun kuma galibi tana tattare ne da damuwar halin da ake ciki da abin da za a fuskanta a gaba. Daga sura da ta tantance ta tattara waɗannan abubuwan a waje ɗaya kuma za ta sa ka ji daɗin tantance matsalar, ita ce suratu Yusuf. Lokacin da yan uwan Annabi Yusuf suka zo suka ce a ba su shi su tafi da shi, sai ba mahaifin yake cewa qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhib. La yahzununi, kaga bai ce la yahzanuni, la yahzununi. Eh, wannan abun zai bata min rai, ba zan ji daɗi ba gaba. Wato yana kirdadan wani abu da zai faru nan gaba kenan. Wallahu a'lam. Haka lokacin da aka zo aka ce an samu matsala, an yi kaza, an yi kaza, fatawalla wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzni, huzn, huzn wa huwa kadhim. To me huzn din? Ba dan ya riga salwanta ba, ya shiga wani yanayi, to yana damuwa, bai yadda ya mutu ba, amma yana tunanin gaba fa a wani hali yake ciki, a wani hali ya da sauransu. Wallahu tabaraka wa ta'ala. Haka kuma ma inda ya fito da kalmar tsuranta yake cewa innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa alam min Allah ma la ta'lam. To Da haka a nan wajen amul hazan ko amul huzn, amul huzn, domin abin da za a fuskanta. Abu Talib ya rasu, Khadija ta rasu, to abin da za a fuskanta sai ya zama mai huzn, kaga gaba ake kallo. Dan dama su suke ba da gudunmawa da dukiyarsu da kaza da kaza, to yanzu sun koma ga Allah. Wallahu a'lam. To bari mu ji. Mala ya ce wafatu Abi Talib, rasuwar Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali. Mala ya ce kanat wafatu Abi Talib ba'da mughadarati Bani Hashim abin nan mai shi'bihi kenan ko mughadarati Bani Hashim shi'bahu afwan. Wato rasuwar Abu Talib ta faru ne ba'da mughadarati Bani Hashim, bayan su Banu Hashim sun bar, sun fito daga ina? Daga shi wannan shi'ibahu, wannan wajen da suka shiga suka killace kansu. Wato bayan sun fito daga wannan wajen sai Allah ta'ala ya kaddarawa Abu Talib rasuwa. Wa dhalika fi akhir sanati al-ashira min al-mab'ath. Wannan ya faru ne a ƙarshen shekara ta 10 daga aiko Annabi alaihi salatu wasalam, daga manzantarsa. A shekara ta 10 ana ta fafatawa, to a wannan lokacin Abu Talib ya rasu. Wa qad kana Abu Talib yahutu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ya kasance yana kare Annabi alaihi salatu wassalam, wa yaghdib lah, sannan yana yin fushi ga duk abin da ya shafi Annabi alaihi salatu wassalam in za a cutar da shi. Wallahu a'lam. Wa yansuruhu, kuma yana taimakonsa. Wa kanat Quraishun tahtarimu. Quraishawa kuwa sun kasance suna mutunta shi Abu Talib, suna girmama shi, suna karrama shi. Sai ya zamto in ya ce kar a yi kaza ko ya hana kaza ko ya tsaya a gaban mas'alar, to sai a ɗan ja da baya, a ɗan yi kara. Wa indama hadarathu alwafatu, lokacin da mutuwa ajali ya zo wa shi Abu Talib, ja'a zu'ama'u shirki, sai wannan shugabanni na shirka, jagororin shirka, wato manyan gari kenan, sai suka zo wa harraduhu ala al-istimsaki bidini, suka kwadaitar da shi, suka zaburar da shi akan cewa lalle fa ya tsaya akan addininsa, ya riko akan addininsa da tsarinsu da tubalinsu da tafarkinsu, a kar ya canja, kar kafafunsa su yi rawa, ya tsaya akan abin da yake akai. Wa adami dukhuli fil Islami, kuma suna hana shi kar ya shiga musulunci, kar ya shiga musulunci. Qa'ilina ma suna ce masa atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kai Abu Talib zaka kyamaci addinin Abdul Muttalib, ka bar wa mahaifinku addininsa ka je ka kama wani addini na daban. Abdul Muttalib babansa ne ko mahaifinsa ne, da haka suke cewa ka bar addinin Abdul Muttalib. Kuma a nan ma ƙarya suka yi wa Abdul Muttalib, domin Abdul Muttalib bai riski manzancin Annabi alaihi salatu wassalam ba, ko da a ce saƙon ya riske shi bai karɓa ba ne to shi ne. Da haka shi karan kansa Abdul Muttalib ko yana kan wancan tsari, amma fa bai yi faɗa da gaskiya ba, bal ma neman ta yake, kare ɗakin Allah yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Mun ambata a baya cewa shine mutum na farko da yake da sabiƙa wajen tono rijiyar Zamzam bayan ta ɓuya ba a san inda take ba, bisa ga wani mafarki da yayi da kaza da kaza da kaza da ya gani. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana jinjina matsayin Abdul Muttalib. Shi yasa ma a wancan zance nasa, wancan rajas da aka samu, yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya, haka abin yake tabbas, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Kaga Abdul Muttalib kakansa ne, amma ce ana ibnu Abdul Muttalib, wato yadda aka san Abdul Muttalib da kaza da kaza da kaza da kaza, to ni fa ɗansa ne, wato jikansa ne. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sannan Abdul Muttalib ana faɗan maganganu da yawa a kansa na nagarta da sanin ya kamata. To alal aƙalla sai a kalle shi a matsayin mutanen da suke ahlul fatra kenan. Idan ku a'a sako ya zo masa ta wani ɓangare, to Allah kuma shi ya san yadda zai yi da su, wallahu a'lam. Tilka ummatun qad khalat. To wa arada alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-islam. Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya bujuro masa da musulunci, ya ce ya ammun mu, ya kai baffan mu, ka faɗi kalmar nan. Qailan, yana ce masa qul la ilaha illallah. Ka ce la ilaha illallah, ashhadu laka biha yawm al-qiyamah, zan yi maka shaida da wannan kalmar ranar alkiyama cewa ka faɗi kalmar musulunci, dan haka Allah ba zai azabtar da shi ba kenan. Ya ce ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Wa qala Abu Talib, sai Abu Talib ya ce laula tu'ayyiruni biha Ba dan dai kada Qurayshawa su riƙa goranta min da wannan kalmar ba, su tozarta ni, su riƙa faɗan maganganu marasa kyau, su muzanta min magana bayan shuɗewata. Yaquluna, za su riƙa cewa innama hamalahu alaiha aljaza, za su ce raki ne, me yasa tuntuni bai faɗa ba sai yanzu da ya zo gargara sannan zai faɗa, raki ne yasa ya faɗa. To gudun kar a yi masa wannan zancen, kar a faɗi wannan maganar, shi yasa ya zaɓi ya yi shiru kawai, ya zaɓi ya tsaya kar ya furta wannan kalma ta musulunci. Ya ce la'aqrartu biha ainak, ya ce da na faɗa don in sanyaya maka idanunka don ka ji daɗi, ba dai in na faɗa za ka ji daɗi ba, to da zan faɗa ɗin ba don wancan shamakin, wancan abin da ya shiga tsakani ba. Subhanallah, ana shirin tafiya lahira kuma wannan abin ya zo ya shiga tsakani, wannan hajis shamakin ya zo ya shiga tsakaninsa da ya furta kalmar shahada. Fa anzalallah, haka kuma ya rasu. Allah ta'ala ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta, kai ma'aikin Allah ba fa ka iya shiryar da duk wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha. Allah ta'ala shi ke da ikon shiryar da wanda ya so shiriya ta ya tabbata akan tsari. Wa huwa a'lam bil muhtadin, Allah shine mafi sani game da waɗanda suke shiryayyu, wato wanda za su shirya su tsaya akan tsari. Wato tuntuntuni ya san Abu Talib dama ba zai karɓi wannan zance ba, ko ba zai karɓi wannan shiriya ba. To a nan innaka la tahdi man ahbabta, wace irin shiriya ake nufi? Wato shiriya ta datarwa, hidayatu tawfiqiyya. Amma hidayatu al-irshad, hidayatu al-wa'zi wa taw'iya, wannan Annabi alayhi salatu wassalam yana hidayatu tabligh, shiryawa ta ka nuna wa mutane abin da za su. Annabi alayhi salatu wassalam wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kaga wannan shiriya ce ta ka nuna wa mutane dalili, ka gaya musu ga kaza ga kaza ga kaza. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Annabi alayhi salatu wassalam yana haka. Amma shiriya ta yadda kai kake son wani ya zama kaza, to wannan kuma yana hannun Allah, Allah shi yake yin wannan, wallahu a'lam. To haka dai Abu Talib ya koma ga Allah a wannan yanayi. Haka kuma yake cikin Jami'us Sagir, Annabi alaihi salatu wassalam sakamakon kyautata masa da Abu Talib yayi, yake cewa inna ahwana ahli an-nari azaban, inna ahwana ahli an-nari azaban rajulun yudau lahu jamratun aw jamratan fataghli bihi dimagu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mutumin da azabarsa za ta fita kowa sauƙi ranar alkiyama shine wanda za a zo a sa masa garwashin wuta guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan, sai a ɗauke shi a ɗora shi a kai a kafafunsa. To haka ana sawa sai kwakwalwar sai ta bindiga fafafafa haka ta yi ta kwanyata abin nan. Annabi alayhi salatu wassalam yadda aka jero hadisin daga wannan sai wannan, sai ce inna ahwana ahli nari azaban yawm alqiyama Abu Talib. Sai sarraha kai tsaye cewa Abu Talib. To wannan sakamakon kariya da kulawa da ta goma shi da yi wa Annabi alaihi salatu wassalam shi yasa aka sa shi a nan, ba dan haka ba watakila da yana can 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 cikin wuta. Kuma shi da kansa ai yana faɗa yana cewa wata magana sa mashhuriya da shi Abu Talib ɗin yake faɗa. Wallahu ya'lamu inna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Wani dai zance mafi shi da kansa cikin baitutukansa da ya ambata yana cewa ina shaidawa tabbas ko Allah ya sani ko tabbas haka abin yake, addinin Muhammad min khairi adyanil bariyati dina, ya fi dukkanin alkhairi, ya fi dukkanin addinan waɗanda suka wuce alkhairi, wato duk ya fi sauran addinai. To amma me yasa bai karɓa ba? Wannan abin da ya faru a nan shi yasa. Kuma haka yake da cikin Musnad Imam Ahmad lokacin da Abu Talib din ya rasu, Sayyidina Ali ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ammin naka fa gashi gashi ya rasu akan kaza, ya za a yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je ka binne shi, je ka binne shi. Ashe duk da haka ba za a bar shi a haka ba, kuma haka aka je aka binne shi. Allah ta'ala ka samu dace. To a taƙaice dai rasuwar Abu Talib mutum ne da ya ba da gudunmawa, ya ba da gudunmawa. Mun so, mun yi fata, mun yi buri a ce Abu Talib ya furta wannan kalma ta shahada. Dan duk abin da zai sa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi murna, ya farin ciki, to ya kamata kai ma ka so wannan abu, ya kamata ka ji kana son wannan abu. Amma idan kaddarawar Allah ta'ala ta gitta baka da yadda za ka yi, sai ka haƙura akan hakan. Allah ta'ala ka sa mu dace, kai mana muwafaqa. Ita dai wannan kalma ita ce kalmar shahada da ake furta.
Kuma mutane sun yi ta ƙirƙirar ƙarairaki daban-daban tattare da ita wannan kalmar shahada. Ba laifi mu ambata muku wata waƙi'a takaitacciya da ta faru tsakanin shehunnan malamai guda biyu, Imam Ahmad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala dawa. Wataƙila kawai yanzu za mu gane abokin tafiyar Imam Yahya bin Ma'in. Sun tafi sun je wani gari, suna shiga garin sun kabbara suna nafila, irin masu nasiha ɗin a cikin masallaci bayan an idar da sallah. Wannan aikin alkhairi ne, a ci gaba da yin nasiha. Ko? Ci gaba da yin nasiha, wato kuntum khaira umma. To wannan khairiyya ta ci gaba da tabbata, umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki ya ci gaba da tabbata, amma mutum ya kiyaye abin da zai faɗa. Suna nafila kawai shehin nan da ya motsa ya yi zamansa sai cayi, mun samu hadisi daga Imamu Ahmad bin Hanbal da Yahya dan Ma'in. Ya kawo sanadinsa, suna zaune suna jinsa, suna nafila. Ya kawo sanadi irin nasa daga kansu, su ya fara zuwa wane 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 wane. Ya ce sun ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, to Allah ta'ala zai halitta masa tsuntsaye 70,000, afwan, tsuntsaye 70,000. Tsuntsaye 70,000 ɗin nan kuma Allah ta'ala zai wa kowane ɗaya minqar, wannan abun bakin nan, me za mu ce to? Ya sunan abin nan? Zumbutu eh? Kace? A to dogon bakin da yake. Amma sai akwai wani suna da ake bayarwa. Ba mu sani ba ga dattawa. Zalbe. A zalbe to ai tsuntsu ne mai zaman kansa. Eh, sunan wata halitta ce, wani tsuntsu ne. Kawai tsinin baki. Ka Malam Yusuf zumbutu. La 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 la. To wai Allah zai halitta wannan tsuntsun tsuntsaye 70,000. 70,000 ɗin nan kuma za a yi wa kowane ɗaya daga cikinsu abin nan tsinin baki 70,000. Sannan kowane 70,000 zai zamto yana da harshe 70,000. Kuma dattawan suna zaune suna jinsa. 70,000, sannan kowane harshe zai riƙa gafarta wa wanda ya ce la ilaha illallahu sau 70,000. Haka duk wannan yana son ya faɗi falalar la ilaha illallah. Yana da kyau, la ilaha illallah tana da falalarta sosai, amma ba sai an yi ƙarya ba. Ana yin haka shehin sai fara sauri ya kammala nafilarsa, Imam Yahya bin Ma'in. Idarwa sai ya ce zai magana. Imam Ahmad ya ɗan ce shi fa sai ya yi, sai ya tashi, shi ma sai ya bi shi. Ya ce ka ce ka ji daga Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in? Ya ce ƙwarai kuwa, suka ba da wannan hadisin kuma su ne bai sani. Su ne. Sai ya ce to kai dai maƙaryaci ne, domin ni ne Yahya bin Ma'in, wannan kuma shine Ahmad bin Hanbal, kuma mu ba mu taɓa jin wannan hadisin ba. Taɓa ji. Shine mutumin da ya juya ya juya irin masu wayan nan ne. Sai ce a to a duniya dama an ce min Yahya bin Ma'in dolo ne. To dama an ce min dolo ne. Shin ku kaɗai ne, kai kaɗai ne Yahya bin Ma'in? Shi kuma wannan da kace shine Ahmad, shi kaɗai ne Ahmad bin Hanbal? Ya ce na ji hadisi daga bakin Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in masu wannan sunan ɗai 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 har mutum 17. Wato ya ji daga Ahmad bin Hanbal da wani Ahmad bin Hanbal ɗin da wani Ahmad bin Hanbal har 17. Ya ji daga Ahmad Yahya bin Ma'in har 17. To kaga daga nan suka gano wannan ɗan jidali ne, ɗan duniya ne kawai. Sai suka kauce suka ƙyale suka ba shi wani. To wannan ba daidai ne mutum ya ƙirƙiri wani zance don nuna darajar la ilaha illallah ba, ya bar abin a haka. La ilaha illallah tana da darajarta da ɗaukakar ta da Allah ta'ala ya bayar ya bata. Allah ya yi bayani akai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ba sai an ƙirƙiri wani abu akai ba, wallahu a'lam. To dan haka wannan kalma aka ce ya faɗa, bai faɗa ba. Allah kuma ya saukar da wannan aya. Sai mala ya ce fakanat afkarul jahiliya, wato tintini irin na jahiliya, tintintini irin hayaniyar mutanen jahiliya da irin wauta ta jahiliya da shirkar jahiliya ta kasance rasikhatan fi aqli Abi Talib. Ta tabbata kwakwalwarsa, yana jin har yanzu bai kamata ya bar wannan tsarin ba. Wannan hayaniyar da wannan dattin yana nan tattare da shi.
Yasa bai furta kalmar shahada din ba. Walam yatamakkan min taghyiriha, bai samu sukunin canja wannan abun ba. Haka ya haƙura ya tafi a haka. Allah ka kiyaye, Allah ka tsare. Wa huwa shaykhun kabirun, dama kuwa mutum ne wanda yake dattijo sosai, shekaru sun yi yawa, ya zama babba, shekaru sun kankama, amma kuma ya tafi a haka. To mala ya ce yas'ubu alaihi taghyiru fikrihi, wannan zai wahala a gare shi ya iya canja tunaninsa, inda ya daɗe akan abun kuma ya tafi, sai wanda Allah ya musu gamdakatar. Wa ma alifahu an aba'ihi, da kuma abin da ya saba ya daɗe akai ya samu daga magabatansa. To sai ga ba zai iya barin wannan tsari nasu ba, sai ga ya haƙura akan haka. Kuma dama idan mutum ya daɗe akan abu, ko ma me, idan ka daɗe ka saba ka daɗe, to duk ranar da aka ce ka canja sai an yi da gaske, sai an yi da gaske. Wani yana faɗa game da haka yake cewa shi ne ake ta tarbiyyantar da shi, a ba a tarbiyyantar da shi ba, an ƙyale shi akan abin da yake akai, sai da ya kai shekara 60 sai aka ce to wane fa ya kamata a yi masa tarbiyya. Aka riƙa jawo shi ana zaunar da shi waje ɗaya, a ce kar ka tashi a lokaci kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Shi ne ce a wannan ya ga min riga da ake ana dan kwafar da ni ana duka na, sai da na kai shekara 60 sannan ne za a nemi a kintsar da ni. Tuntuni ba a yi wannan aikin ba sai yanzu. Wato yana nuna dai sun yi wauta. Shi ne ke cewa an sha yukharriqu thawbi wa huwa yadribuni, ya ce a ba'da sitti menene, an sha yukharriqu thawbi wa huwa yadribuni a ba'da sittin, a ba'da an wa ba'da an sir menene, kai ba wanda ya haddace wani baiti, wani da ɗan baiti ne haka. Subhanallah. An sha yufarriqu thawbi wa huwa yadribuni abada an sirru bayan abada sittina yarju menene, abada sittina yarju minni al-adaba, ko dai wani abu makamancin haka. Ban yi zaton wannan abun zai ƙwace min haka ba, amma dai ala ayyati hal. To Allah ya samu dace. Wato dai in shekaru suka ja suka yi nisa, to a daidai wannan lokacin duk abin da mutum bai saba a baya ba aka ce yanzu zai yi, to zai masa wahala. To wannan kenan. Wa kana aqranuhu hadirina waqta ihtidarihi, sa'anninsa mutanensa su Abu kaza, Abu Jahal da sauransu duk suna wajen lokacin da ajalin ya karatu, lokacin da zai rasu suna wajen. Fa atharu alaihi, suka yi tasiri a kansa wajen nuna masa kar ka yadda, khawfan min shiyu'i khabari islamihi, saboda suna jin tsoron kada ya musulunta labarin musuluntar ya yaɗa a cikin mutane. Wa ta'thiri zalika ala qaumihi, da kuma tasirin hakan ga mutanensa. Dan idan Abu Talib ya musulunta suna ganin sauran jama'a za su yi, za su musulunta, za su musulunta. To sai suke ganin kawai a tsaya a haka, kuma suka daddage suka tsaya a hakan kuma ya rasu a haka. To wannan al'amari ne mai ban tsoro, al'amari ne mai firgitarwa. Da abin da ka natsa da shi kawai ka tsaya a kai, ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah. Kar ka damu da sai suwa na, sai suwa na, sai suwa na, sai suwa na. In dai abin daidai ne, daidai ne tsakaninka da Allah daidai ne, to kawai ka dukufa kai kai. Surutun ma surutu ba zai dakusar da kai ba, kaza da kaza da ka tsaya a kai kawai. Wannan yana daga cikin sirrin da magabata suka rabauta da shi. Haka duk wanda ya riko da wannan kuma zai dace, Allah ka dace da mu. Allahu a'lam. To wannan rasuwa ta Abu Talib ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ji damuwa. To wannan zai nuna mana huzun akai, domin gaban da za a fuskanta shine dan ko bayan rasuwarsa haka aka ci gaba da cizguna masa, tunda katangar ta faɗi da suka ci gaba da yin abin da suka sani. Sai abu na biyu, wafatu Khadija radiyallahu anha, rasuwar ita ummuna Khadija radiyallahu anha. Amma sayyidatu Khadija, ita dai sayyidatuna Khadija Ummul mu'minina radiyallahu anha, uwa ga dukkanin mu'minai, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta. Faqad tuwfiyat qabla al-hijra, qabla al-hijrati ila al-Madina, ta rasu kafin a yi hijira zuwa Madina bi thalathi sinin, da shekara 3, kafin hijira da shekaru 3 ta rasu. Wato bayan rasuwarta da shekara 3 aka yi hijira.
Fi nafsi ami wafati Abi Talib, a shekarar ɗaya da Abu Talib ya rasu. To shi yasa aka kira shekarar amul huzn, shekarar damuwa, bakin ciki, hayaniya sun yi yawa, masu matsawa sun matsa. To wallahu a'lam. To haka ita ma wannan baiwar Allah ta rasu a lokacin. To an ce fi nafsi ami wafati Abi Talib. A baya mun tattauna akan am da sana. Am da sana, da me bambancin sana da am? Ko ala ijtihad. Wa bi mauti Abi Talib alladhi a'aqabahu mautu Khadija radiyallahu anha. Da rasuwar shi Abu Talib ɗin nan, alladhi a'aqabahu mautu Khadija radiyallahu anha, wanda bayan rasuwarsa sai rasuwar Khadija ya biyo baya. To wannan rasuwa radiyallahu anha, tada menene? Tada'afa al'asa wal huzn ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wato damuwa da kunci sun yawaita, sun rubanyu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi faqdi hadain alhabibain, sakamakon rasa wa'annan masoya nasa guda biyu, wato Abu Talib da Sayyida Khadija. Alladaini kana di'amataini min da'aimi siyar da'awa fi azamati, wanda su biyun nan sun zama abin nan da'aim. Aka ce wa abu asali kalmar da'am, muna da da'am, muna da kuma abin nan. Ba akwai wani malami cikin malaman hadisi yake Di'ama as-Sadusi a nan cikin sanin makaranta al-Adab al-Mufrad? Di'ama as-Sadusi, ko sai an nemo malami ya tuna mana. Allah ya samu dace. To da haka da'am ana nufin ƙarfafa. An aka ce ko yanzu zaka ji suna cewa wane yana da da'am ko wane bai da da'am. Me da'am? Akwai adda'amul mali, akwai adda'amul ishari, wato dai ƙarfafa da wani zai ƙarfafe ka. Misali a ce ga wata da'awa da ake da ita, sai wani ya ce to duk abin da ake buƙata a da'awar to ni zan ɗauki gabarin ba da wannan abin. Wannan an samu da'amul mali, an samu ƙarfafa ta dukiya. To sai adda'amul hukumi, shi ma ƙarfafa ta hukuma. An hukuma ta ƙarfafa mutum, shikenan ka gani inda za a kai a kawo dai yana da wannan abin nan. To na ana nufin ginshiƙai kawai guda biyu, yana da ginshiƙai manya guda biyu, su wanda su ne ginshiƙai na tafiyar da'awar. Min da'aimi sayri da'awati fi azamatiha, wanda su ne ginshiƙai na gudanuwar da'awar, fi azamatiha, a lokacin azamarta, a cikin damuwarta, a lokacin matsalolinta. Asali ana cewa azma maliya ita ma, kamar da ake cewa da'am. To ana da azma, ana ce kamar misali yanzu za mu iya cewa Najeriya yanzu tana cikin azma maliya, tana cikin azma mai kuma azma maliya. Me azma maliya? Wato matsi da kunci na sha'anin tattalin arziki, ko mu ce azma iktisadiyya, wato matsi na tattalin arziki. Ana da kuma azma tarbawiyya, azma matsi na rashin tarbiyya, gurɓatar tarbiyya da kaza da kaza da sauransu. Wato wayannan mutanen guda biyu sun taimaka wa Annabi alaihi salatu wasalam lokacin azmar da'awa, lokacin da da'awar take fuskantar kunci da matsi da damuwa. To haka suka riƙa ba da gudunmawa suna taimakawa. Na kana Abu Talibin as-sanad al-khariji, shi Abu Talib ya zama shine madogara ta waje ko majingina ta waje, alladhi yadfa'u anhu al-qawm, wanda yake tunkuɗe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jama'a. Wato makiya in sun zo za su abin nan, shi sai ya tare. Kamar yadda suka ce ya ba da shi su kashe shi su ba shi wani ɗan, ya ce bai yadda ba. Ko kaga wannan ya zame masa kariya, ginshiki ta waje. Wato in makiya suka fito ta waje, shi zai tare su. Wa kanat Khadijatu as-sanad ad-dakhili, ita kuma Khadija ita ce abin nan kariya ta ciki, ko kuma mu ce bangon ciki, ko kuma mu ce mai karfafarsa ta ciki, ko mu ce katangar ciki. As-sanadu dai duk wani abu da zaka dogara da shi ka samu ƙarfafa, ka samu kariya. Alladhi yukhaffifu anhu al-azamat wal mihan, wanda ita kuma Khadija duk sanda matsala ta shigo ta cikin gida, ita take Take tarawa. In ta ga ya shiga damuwa, ta nuna masa wannan ai ba wani abu ba ne. In ta ga yanayi ya canja, ta ce a ba haka ba. Da kuma ɗaukar matakin warware wasu matsalolin da ma bai ma san da su ba. An yadda 'yar kasuwa ce, haka dukiyarta ta miƙa masa a wannan sha'ani. In buƙatar harkar kasuwanci ko taimakon addini ya taso, sai ta nuna gashi gashi gashi. To haka aka yi ta yi. Shi yasa ya samu tallafi sosai ta wajen waɗannan ɓangarori guda biyu. Wallahu a'lam. Na fatajarra'a kuffaru Quraish ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwa wa'annan biyun, sai kafiran Quraisha suka yi ƙarfin halin faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam. Wa nalu minhu ma lam yakunu yatma'una bihi fi hayati Abi Talib. Wa nalu minhu, wannan jiya mun kalli wannan kalmar a hadisin Huzaifa, karatun Tariqus Salih. Wa nalu minhu, to nan nalu minhu sun yi mai kenan? Sun samu nasarar cuzguna masa, cuta masa, cizguna masa da yin duk abin da baya so. Ma lam yakunu yatma'una bihi, sun yi masa abin da da ba su ma tsammaci za su samu damar yin haka. Sun yi masa abin da da ba ma sa tunanin za su samu sukunin yin haka fi hayati Abi Talib, a lokacin Abu Talib, abin da ba su taɓa tsammanin za su samu damar yi ba. To tunda Abu Talib baya nan, kawai sai suka miƙa 'yan yatsunsu, suka fiƙe faratansu, suka ci gaba da yin abin da za su iya. Wabtada'at marhalatun asibatun fi hayatin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Daga nan wani marhala, wani fage mai tsanani aka buɗe, wani sabon fage, sabon fage mai tsanani a rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Tunda wayannan biyun ba sa da su aka fara da'awar, suna ciki, su suka fara renanta, suka karfafe shi. Wannan musulma ce, wancan kuma ba musulmi ba, amma sun taimaka wajen gudanuwar da'awar har aka kai inda aka kai. To yanzu sun rasu kuma duk a shekara ɗaya. Kaga ai yanayin zai zama mai tsanani ƙwarai, zai zama mai tsanani. Wajaha fiha kathiran min al-mushkilat wal masa'ib. Annabi alayhi salatu wasalam a wannan shekarar ya fuskanci matsaloli da yawa, mushkiloli da yawa, wal masa'ib, da wahalhalu iri daban-daban. Ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan, haka aka yi ta yi masa. Wal mihan wal fitan, da jarrabobi da fitintunu iri daban-daban, haka aka yi ta yi masa. Hinama asbaha fi sahati wahida, a lokacin da ya zama shi kadai ne a farfajiya, shi kadai ne a filin, ba wani wanda zai ke da ƙarfin da zai taimaka masa. Kaga da Khadija yar dangi ce, mai kaza, mai kaza, mai kaza, kuma ana mutunta ta. To yanzu ba ta nan. Abu Talib kaza ne, kaza kaza ne, to baya shikenan. Ga sai matsi ya kai inda ya kai. La nasira lahu illa Allah subhanahu. Bai da wani wanda zai taimaka masa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a hadha, malaci duk da wannan yanayi da ya tsinci kansa, faqad madha fi tablighi risalati rabbih ila an-nas kafa. Duk da haka Annabi alayhi salatu wasalam bai kasa a gwiwa ba, haka ya dukufa wajen isar da da'awar Allah, saƙon Allah zuwa ga jama'a gaba ɗaya, alama yalqa min al-khilafi wal adha shadid, duk da abin da yake ta fuskanta na khilaf ko na saɓani, an saba masa. Shi ko wanda ya saba maka zai iya faɗa komai akan kan ba mai adalci ba. Wal adha shadid, da kuma cutarwa mai tsanani. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya fuskanci wannan, kuma ya karɓa da yalwataccen ƙirji, ya ci gaba da tafiya a haka, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan. Subhanallah, ta yaya mutum zai ce yana so ya zama mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tsammaci cewa zai zauna salin alin? Ta yaya? Ta yaya? Shi yasa ko sahabban yaya zai wahala, zai wahala. Wani mai hikima yana cewa wai humur rijalu wa aibun an yuqala liman lam yattasif bi ma'ani wasfihim rajul. Yace humur rijal, wannan su ne mazajen. Wa aibun, aibi ne ka kalli duk wani wanda bai siffantu da haƙuri irin nasu, da juriya da kaza da kaza. Liman lam yattasif bi ma'ani wasfihim rajul, aibi ne duk wani wanda bai siffantu da su ba. In an zo fagen riko da ake kace ai wani ma wani, aibi ne kai in ka faɗa haka kai kuskure, saboda wa'ancan wasu mutane ne daban na daban, mamaki na daban. Akwai wani sahabi da ake ce masa abin nan Sa'sa'atu bin Muawiya. Jiya wancan da na gaya muku Sa'sa'atu bin Najiya ne.
Sa'sa'atu bin Muawiya radiyallahu anhu ya ce farkon hadisi ɗaya kawai ya rawaita. Ya ce da ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ji yana karanta faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yana jin wannan sai ya ce ban damu ba, la ubali illam asma'a minhu ghayra hadha. Yace hasbi hasbi, ya maimaita sau. Yace ban damu ba, ba wani aibi in ma ban ƙara jin komai daga bakinsa ba sai wa'annan ayoyin guda biyu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara da kuma sharran yara. Yace wannan biyun kawai da na ji sun wadatar da ni, hasbi hasbi, sun ishe ni, sun ishe ni a rayu. Wannan kenan. To wani irin fahimta suke wa ayoyin Alqur'ani? Ya dai lura faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wani alkhairi, to duk abin da aka ce na alkhairi ne zai dukufa iya wasu. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, duk wani abu kai da kanka ka san me mai kyau, me mai kyau, me mara kyau, zaka iya gane haka. Albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi an-nas. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Da abin da zaka yi karkajin ba komai, kowa ma ya ganka, to shikenan aikata, ka ga akasin haka nan gaba. Allah ka sa da bal fa rashin mutunci da rashin kunya mutum ya ce zai duk abin da zai ba jin tsoron kowa akan abin da yake ba gaskiya ba. Wannan akwai alamar taɓewa ga mutum. Akwai wani hadisi, ba dan dai hadisin bai da inganci ba, kuma gwara da ya zama mara inganci sai muka ji daɗi. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man lam yastahi fi ma qala wa fi ma qila lahu falaysa ala rushdi. Yace hamalatu ummuhu ala ghairi tahara. Allah ka kaga wannan kamar ɗan zina ne kenan fa. Yace wai duk mutumin da baya jin kunya da abin da zai faɗa da duk abin da aka faɗa masa. Yace to fa inna laysa ala rushdi, wannan baya kan tsarinsa, wannan ba mutumin kirki ba. Yace hamalatu ummuhu ala ghairi tahara, mahaifiyarsa ta samu juna biyunsa ne ba akan tsarki ba. To wannan yaya kenan? Allah ta'ala ka samu dace. Allah ka wannan yana cikin al-mujamul kabir na Imam Tabarani. Wallahu a'lam. To wannan dai shine haka Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya a wannan mataki, haka kuma ya tsaya a wannan yanayi, haka aka ci gaba da kai ruwa rana har Allah ta'ala ya kaddara a yi hijira, aka tafi Habasha. A afwan, suka yi hijira, masu zuwa Habasha suka tafi Habasha, ko kuma ma bayan shekara 3 da wannan waƙi'a, daga nan kuma aka yi hijira zuwa Madina gaba ɗaya. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To wannan sha'ani da ake kallo ta yi mu tsaya a nan kawai saboda lokaci. Wannan matsaloli na in mutum ya rasa waɗanda za su taimaka masa, wannan matsala ce mai girma, mai girma. Ba wai ɗaiɗaikun mutane ake magana ba, ba ɗaiɗaikun mutane ba, ko al'umma ce ta rasa waɗanda za su taimaka mata su agaza mata, to al'umma nan kawai yi mata kabarbari huɗu kawai. In ba Allah ne ya kawo mata wani ji da za su taimake ta ba, to tana cikin hatsari mai girman gaske, girma. To kuma sai ka kalli yanayin yadda al'ummar mu take a yanzu, kaga matsaloli iri daban-daban, can a yage ta ta can, a yaface ta ta can, kuma ba wani abu da za kuma ba ma wani abu da kake iya gani ka ce wannan an yi wani aiki fa'al, fi'luha da maf'uluha dukkaninsu babu su a zahiri, babu su a zahiri. Wannan sai dai mutum ya ci gaba da roƙon Allah kawai, mu ci gaba da roƙon Allah ta'ala dacewa, mu ci gaba da roƙonsa ya mana aminci, ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Duk wanda za su zame mana fitina, Allah ka nisanta su daga gare mu. Wanda za su zame wa al'umma rangwame a samu sauƙi da aminci, Allah ta'ala ya kusanta mu a gare su ko ya kusanto da su gare mu. Amma ba daidai ne mutum ya zo ya saki ya hau ya saka wa dokin salin zami ya ta maganganu iri daban-daban a irin wannan halin da ake ciki ba. Irin wannan halin da ake ciki, baka da wani da zaka zo ka ce wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ga dai al'ummar kullun kuka take, kullun kaza, kullun kaza, kullun kaza. Ko matsalar ƙarin kuɗin kira na waya ɗin nan kawai, in har ya tabbata yaya, in har ya tabbata ce kana biya a ce ₦8, a ce za a ƙara shi ya kai ₦40 ko 18 naira, ya kai ₦40, kai ₦40, ya kai ₦40. Kuma ana maganar shugaban ƙasa ya aminta. Idan har wa'annan abubuwan suka yi ta tafiya, to me ya rage wa talaka ma? Kana gani to ga su nan dai a Ɗauka can, a kashe can, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Yanzu ko da matsalar ƙabilancin nan da take ta faruwa, waccan ƙungiyar ta Amotekun da ake ta magana ta, muna sane lokacin malam abin nan mutumin nan Obasanjo da abin da ya faru da al'amura da aka yi ta yi. Kai ko lokacin Abacha, sanda Abacha ya rasu, kuma muna Lagos lokacin. Me aka, muna Ogun State lokacin, me aka riƙa faɗa? Shi da yake soja ma. Ka gani? Maimakon Abacha ma ba a cewa Abacha, sai dai a ce Abasha, wato ƙazami, Abasha. Haka suka riƙa faɗa a lokacin. Aka yi ta duk abin da aka yi aka gama. Aka zo ya shuɗe. Aka zo aka ce wane ya rasu, ana murna. Lokacin da ya rasu ba abin da ba a yi ba. Aka zo wasu suka zo suka karɓa, su ma wane ya zo ya rasu, wani aka zo aka yi ta yi. Subhana rabbiyal a'la. Haka dai tsarin yake, haka kuma ake ci gaba da tafiya. To yaushe ne al'ummar za ta samu sauƙi? A tsammanin ka yaushe ne? Yaushe, yaushe, yaushe? Kuma a hannun suwa? Wala Allah wannan jil ɗin namu ta yiwu sai zuwa nan gaba Allah ta'ala in ya tafi da mu duka sai ya kawo wasu ajiyal. Inda ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Wataƙila cikin wa'ancan da za su zo su ne za su zo su yi abin da ake so, kuma su yi abin da al'ummar za ta samu sauƙi da rangwame. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Amma dai a irin wannan hayaniyar da ake tafi, da a ce an fitar da su wani daga prison, an fitar da wani daga prison, yana fita kuma shikenan an ba shi takara. An ba shi takara kuma a wata jam'iyya ta wani ɗan takaran da ake ganin shi ne ɗan takaran wata ƙungiyar kaza, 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 kaza da sauransu. Shikenan. Duk dai wanda ya rayu rayuwa ta yi tsawo, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Kuma wa ya tabbatar da yanzu an ce Muslim Muslim ticket, wa ya tabbatar da zuwa nan gaba ba za a yi akasin haka ba? Ya tabbatar da ba za a yi haka. To umma ce, ummatun lissabbi wa shatmi jadira. Ummatun sughra idza ayantaha wa innama min waramin tabdu kabira. Al'umma ce tana da yawa. In ka zo wajen aiki sai ka ga banza ce kawai, ba wani abu da take iya. Amma an zo wajen abun hayaniya, min waram, lokacin waram kamar ka ce ƙurji ko maruru, in ya ja ruwa sai ka ga ya cika, ya cika, ya cika. To haka za a zo mu kaza, mu kaza, amma da an ɗan huda abun sai ga ruwan ya tsiyaye. Ga ba wani abu kuma a ciki. A ce a kama mutanen ku, a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Ana da ƙungiyar da za ta yi wani. Ku kuma ba ku da wani, ba ku da ta cewa, ba kaza, ba kaza. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Wannan waqi'un al-marir ne, yanayi ne da muke ciki mai ɗaci. To me yasa muke karanta tarihi? Saboda mu ga me ya faru a jiya, me ya faru shekaran jiya, me kuma yake faruwa a yanzu, sannan me ake hasashen zai faru zuwa nan gaba. In kai yanzu abin bai cika da kai ba, 'ya'yanka na nan, jikokinka na nan, su kuma fa me zai faru a kansu? Ba wanda zai so a ce in ya koma ga Allah a ce jikokinsa suna cikin tasku ko sun shiga matsala, ba za ka so ba. To kuma ba ka nan, sai abin da aka shuka shine abin da za a girba. Ta haka muna da buƙatar yawaita addu'o'i, muna da buƙatar roƙon Allah ta'ala dacewa, muna da buƙatar Allah ya iya mana. Amma ba zai zama daidai ba a ce tun yanzu a samu wasu su fara rikici tsakanin ɗan takara kaza da ɗan takara kaza, kuma a cikin masallatai wannan ya mai da martani, mu wane muke so, kaza, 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 wannan ma ya mai da martani a cikin masallatai, kuma ga a ce ana yaɗawa a kafafen da mutane za su iya gani su karanta. To wane ne kai mai tsarki tsarkin a wajen ka? Har yanzu kawai ka ci gaba da addu'a zuwa lokacin in Allah ya kusanto da mu lokacin, ci gaba da addu'a, ci gaba da addu'a. Idan Allah ya sa cikin su biyun, in dole su biyun ne, shikenan. Sai Allah ta'ala ya zaɓa mana mafi sauƙi. In ko ba haka ba, to Allah shi ya san yadda zai iya. Allah ka iya mana, Allah ka kawo al'umma mafita, Allah ka shiga cikin al'amuran mu.